Kai barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau shine wayarka kwamfutarka, yanda za ka yi amfani da WPS Office domin yin typing na project naka, ko kuma malami ya baku assignment, yanda za ka yi shi ba tare da zuwa wani cafe ba, kawai a wayanka za ka yi, ko kuma wani computer center. A'a, duk baka buƙatar shi, kawai a wayanka za ka yi. Inda dai kake buƙatar ka je wani computer center ko kuma wajen printing inda za ma printing a cire ma abinka. To in baka da shi, ka garzaya zuwa Play Store, ka danna WPS. Idan suka za a buɗe maka, idan za ka buɗe, aka buɗe ma, za ka ga icon ɗin wani ja ne, wani dai kamar wannan. To ni dai ga nawa tunda ina da shi, gashi nan. Na san wasu sun san shi, wasu ba su san sa ba. To yanzu dai idan ka shigo, da farko idan ka shigo za ka same kamar haka. Wannan dai abubuwan da aka amfani da su. To za ka same kamar haka. Idan ka danna open ɗin nan, nan in kana da PDF a ciki, nan text, nan kuma others, nan PPT da dai sauransu. To nan doc file. To mu yanzu ko yanda yanzu ba da duk wanda muke buƙata ba, yanda za ka yi amfani da shi, in ka zo ka danna wannan abu mai alaman plus ɗin nan, idan ka taɓa sai ka ga new document. In ka shiga sai ka taɓa kan blank ɗin nan. Idan ka taɓa shi, so kana so ne ka yi assignment ɗinka. To kam misali topic ɗin assignment ɗin an ce a rubuta shi in block, kuma malamin ya ce printing yake so. To alal misali wannan shine topic ɗin naka, ka rubuta shi. To in block kuma kake so topic ɗin ya fito. Idan ka ja layi haka, to idan kana so rubutun ya zama block, sai ka shigo nan tools ɗin nan, kai ga tools ɗin nan, to sai ka zo ka kan font. Idan ka zo ka kan font, in ka danna wannan B ɗin, ka ga rubutun sun yi block ba. To nan kuma italic, in rubutun ya ce a italic za a yi ne shi, to nan za ka zama italic. Nan kuma wannan U mai line ɗin nan underline ne, ka gani ba, ya yi underline. Nan kuma line mai dashe dashe. In kuma layi mai biyu ma kake so, layi riɓi biyu, sai ka danna U mai riɓi biyun nan. To in kuma kana son rubutun ma ya canza kala, to ga kalar rubutun nan, ka gani, ja. In kana son ja, in ma wanne kala da yake so, malamin da ya ce muku wanne kala za, in ma baƙin ne, to shikenan. To nan mun gama da shi. Nan kuma size ɗin rubutun ne, ka gani, za ka iya ƙara size ɗin rubutun ya zama manya-manya in kana so za ka iya barin shi a haka. Bisani daga bayan ka gama haka, sai ka zo ka nan, ka ga rubutun ka yi underlining ba, sai ka yi clicking next, kaga sai ka fara bayani. Sorry, kuma in ba ka so wannan underline ɗin ya ci gaba, to da ka shigo nan sai ka koma wurin. Ya fita ma. To sai ka fara bayani. Sai kaza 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 dai. Kuma idan ba haka ba, kaman kuma ka gama browsing naka a Operanka ko kuma wani abunka, to kana so ka samo shi, za ka iya zuwa kaman nan kenan. Alal misali nan kaman ka ɗauke shi a matsayin browser.
Ɗin ka ɗauke a matsayin browser, sai ka zo ka kai copy. Ka danna, sai ka danna copy. Za ka iya zuwa sai ka koma kan inda kake rubutunka. Already dama ka kawo shi, kaga ka yi copy, kaga abin ya bayyana a nan. So idan kuma ka gama, idan kuma kana so ka yi numbering ne na abubuwan su tafi kaman 1, 2, sai ka shigo tools ɗin nan. In ka shigo tool ɗin nan, sai ka shigo, in ka shigo tool ɗin nan, ka shigo paragraph, to ga layi a jere kenan kamar nan. In ka danna, to in ka zo nan, in ka ƙara danna next, next, maimakon ka tsaya kana jera su 1, 2, 3, to shi da kanshi zai ringa jera ma, ka gani ba? Ka ƙara danna next, ka gani, ka je jera shi. To idan ka gama jera mai lambobi, sai ka ƙara shigowa tools ɗin, sai ka ga background, sai ka ga wannan. Kaga shikenan ka fidda. In ka shiga wannan kai ka fidda shi a mai layi layi. In kuma mai ɗigo kake so ma, to nan ɗin ne dai zaka zo, kaga sun zama ɗigo. Number ne ma, kaga numbers, ka gani number da bracket a gaban shi. Kuma number mai ɗigo kake so, to shine wannan dai. To in kana so ka ga da babu, shikenan, wannan zaka shiga. Kada abubuwan yayi yawa. A tutorial ɗinmu na gaba za mu yi bayani yadda za ka sa background, ko kuma in akwai assignment ɗin naka ko kuma project ɗinka akwai photo da kake so ka sa, za mu yi bayani yadda za ka sa shi photon. Mun gode da kallon wannan tasha namu. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribe, ka daure alaman ƙararrawa, domin muna ɗaura sabon bidiyo ka same sa a kan lokaci. Mun gode.